Ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilin da kanin labarai.
To Hauwa, jiya Alhamis babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara sauraron ƙarar zargin kisan kiyashi da Afirka ta Kudu ta shigar kan Isra'ila. Amurka da Birtaniya sun kaddamar da wani gagarumin farmaki kan mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran a cikin ƙasar Yemen. Haka kuma za a ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta gargaɗin cewa miliyoyin mutane na fuskantar barazanar rasa rayukansu saboda taimakon jin kai na ceton rai baya kaiwa gare su.
Kanin labaran kenan. Idan shirin ya shiga Najeriya, za ku ji cewa a yau ne ake sa ran kotun kolin ƙasar za ta kawo ƙarshen zaman jiran makomar kujerar gwamnan jihar Kano, wadda jam'iyyun APC da na NNPP suka kwashe watanni suna takaddama a kai.
Duk mutumin da aka faɗi wani abu wanda yake na sakamako, idan har wanda ake so aka bawa, to ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taya shi riƙo. Idan kuma wanda baka so ne, ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala sharrin da yake tattare da shi, Allah mai iko ne ya juyar da wannan sharrin ya zama alheri.
Muna kuma tafe da tattaunawa da wani ma'abuci ilimi a Najeriya da ke ganin cewa muddin da ba a samu daidaito bisa adalci na rabon arzikin ƙasa ba a tsakanin kowane ɓangare na jama'a, to da kamar wuya Najeriya ta iya magance matsalar tsaro da ta zama mata alaƙaƙai.
Rabon daidaito na tattalin arziki na al'umma ya samu karaya. Ba a tsara yadda arzikin zai gane na ƙasarsa ba ne shi a matsayinsa ɗan Najeriya. Sannan waɗannan abubuwan, ruwan sha.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe a cikin shirin. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar. Amma fa sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Jiya Alhamis babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara sauraron ƙarar zargin kisan kiyashi da Afirka ta Kudu ta shigar kan Isra'ila, lamarin da Isra'ila da babbar ƙawar ta Amurka suka yi watsi da shi gaba ɗaya, wanda ya ƙara dagula alaƙa Amurka da ƙasashen da ba su amince da hakan ba. A jiya Alhamis ne ƙungiyar lauyoyin Afirka ta Kudu ta ƙaddamar da hujjarsu gaban kwamitin alƙalai cewa abin da Isra'ila ta yi ya zama salon kisan ƙare dangi. Suna neman a dakatar da yaƙin Isra'ilin cikin gaggawa da aka fara bayan da ƙungiyar gwagwarmayar Falastinawa ta Hamas ta ƙaddamar da wani mummunan hari ranar 7 ga watan Oktoba kan fararen hulan Isra'ila, wanda ya kashe mutane kusan 1,200 tare da yin garkuwa 240. Isra'ila za ta gabatar da hujjojinta a yau Juma'a, kuma alƙalan na iya ɗaukan shekaru kafin su yanke hukuncin shari'ar. A ɗaya ɓangaren kuma, a cikin rahotonta na shekara-shekara ta fitar jiya Alhamis, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch mai hedikwata a birnin New York ta zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi. Ta kuma ce gwamnatoci da dama na nuna baƙin cikin ransu kan irin ta'asar da aka aikata a rikicin Gaza. Rahoton ya yi nazari kan halin da ake ciki na kare haƙƙin ɗan adam a ƙasashe kusan 100 a cikin watanni 12 da suka gabata. Yana mai bayyana shekarar 2023 a matsayin babbar shekara ta murƙushe 'yancin ɗan adam da ta'addanci lokacin yaƙi. Rahoton na Human Rights Watch ya ce hare-haren na ranar 7 ga watan Oktoba da mayaƙan Hamas suka kai kan Isra'ila wani mummunan hari ne kan fararen hula. Gwamnatin Isra'ila ta mayar da martani ta hanyar yanke ruwa da wutar lantarki ga fararen hula miliyan 2.3 a Gaza, tare da toshe hanyar shigar da mai da abinci da taimakon jin kai, wani nau'i na hukuncin gama gari wanda laifi ne na yaƙi. Rundunar sojin Isra'ila ta umarci fiye da mutane miliyan 1 a Gaza da su fice da gidajensu, tare da jefin mai a wurare masu tarin yawa da manyan makamai, inda suka kashe dubban fararen hula. Amurka da Birtaniya sun kaddamar da wani gagarin farmaki kan mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran a cikin ƙasar Yemen a matsayin ramuwar gaya kan hare-haren baya-bayan nan da aka kai fiye da dozin biyu kan jiragen ruwa da ke bi ta tekun Bahar Maliya da tekun Aden. Wani jami'in Amurka da yake magana kan yanayin a sake sunansa saboda ba ba su izinin yin magana da manema labarai ba, ya ce sojojin Amurka da na Birtaniya sun kai hari kan mayaƙan Houthi a wurare fiye da 10 a jiya Alhamis, waɗanda suka haɗa da wuraren horo da filayen saukar jiragen sama zuwa wuraren ajiyar jirage marasa matuƙi. Jami'in tsaron ya ce har-haren da Amurka da Birtaniya suka kai sun kai ne da taimakon Australia da Canada da Netherlands da Bahrain. An harba su ne ta hanyar amfani da jiragen yaƙi da jiragen ruwa da kuma jiragen ƙarƙashin ruwa.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yanzu bari mu nufi ta Dabo Tumbin Giwa, wato Kano a Najeriya, inda a yau ake dakon hukuncin kotun kolin ƙasar da zai kawo ƙarshen takaddama da aka shafe watanni ana yi dangane da kujerar gwamnan jihar ta Kano tsakanin jam'iyyun APC da NNPP. Tuni da masu ruwa da tsaki, musamman malamai da shugabannin addini, ke jan hankalin magoya bayan ɓangarorin biyu kan a kauce hawa dokin zuciya.
Batun ƙuri'un bogi fiye da 165,000 da kotun kula da ƙorafin zaɓe ta Kano ta ce ta gano a cikin ƙuri'u fiye da miliyan 1 na gwamna Abba Kabir Yusuf da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja kan rashin cancantar gwamnan tsayawa takara a ƙarƙashin inuwar NNPP saboda sunansa baya kundin rijistar 'ya'yanta su ne muhimman batutuwa da suka sanya wannan al'amari ya je gaban kotun kolin Najeriya, wadda a yau ne kotun za ta sanar da nata hukuncin game da wannan takaddama. Tun gabanin bayyana hukuncin kotun farko, rundunar 'yan sanda ta Kano ta buƙaci shugabannin jam'in APC da NNPP su sanya hannu a kan yarjejeniyar zaman lafiya, la'akari da yadda shari'a ta ɗumama yanayin siyasar Kano.
Mu jam'iyyar APC muna nan akan kadami na hannu da muka saka kan yarjejeniya cewa za mu zauna lafiya, ba za mu yi wani abu wanda zai tada hankalin al'ummar jihar Kano ba. Ko me ya faru, ko mai daɗi ko mara daɗi, mun fawwala Ubangiji.
Honorable Ibrahim Zakar Sarina kenan, sakataren jam'iyyar APC reshen jihar Kano, yayin da take bayyana fatan samun nasara a kotun kolin. Ita ma jam'iyyar NNPP mai gwamnati a Kano ta ce tana sane da waccan yarjejeniya da ta rattabawa hannu, a cewar shugabanta na riko, Honorable Hashim Suleiman.
To mu dai muna kyauta musu zato Allah za su yi adalci. Kuma maganar sa hannu a maganar zaman lafiya, mu a tsarinmu na Kwankwasiya abinda ba mai da shi ba shine tashin hankali. Ba ma zalunci ba kuma goyon bayan a zalunci, amma duk wanda yake so kuma ya zalunce mu, ba za mu zo musu ido ba, kuma Allah ma ba zai bar shi ba.
Wannan batu na hukuncin kotun koli da Kanawa da sauran 'yan Najeriya suka daɗe suna dakonsa na ci gaba da jan hankalin masu ruwa da tsaki a cikin al'umma, inda har ma malamai ke jaddada nasihar su ga matasa. Malam Mustapha Kamis Andime na cikin malamai da ke karantar da jama'a a Kano.
Kirana ga matasa, duk mutumin da aka faɗi wani abu wanda yake na sakamako, idan har wanda kake so aka bawa, to ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya taya shi riƙo. Idan kuma wanda baka so ne, ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala sharrin da yake tattare da shi, Allah mai iko ne ya juyar da wannan sharrin ya zama alheri. Saboda haka mu sani cewa in wani ne ma zai sa ka ko ya umarce ka, addini ya tsara mana a wannan shi ma babu biyayya ga wani abin halitta in dai wannan biyayya za ta saba wa mahalicci, kowaye shi kar kai masa wannan. Saboda haka ina jan hankalin matasa su yi hattara, su shiga taitayin su, su ji tsoron Allah.
Ko da yake shugabannin APC da na NNPP sun yi kirarin ci gaba da mutunta yarjejeniyar zaman lafiya, rundunar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro a Kano sun ce sun shirya tunkarar masu ƙoƙarin zagon ƙas ga tsarin zaman lafiya da kwanciyar hankalin jihar Kano.
Kowa ya san muhimmancin jihar Kano a Najeriya. Ba za mu yadda muna ji muna gani wani ya kawo wani son zuciya ko wata ƙungiya a yi amfani da wata dama a tada hargitsi a cutar da al'umma ba. Don haka muna kira da mutanen jihar Kano kada su firgita. Abin da kawai za su yi mana shine duk inda aka ga wani motsi da ba a fahimta ba na a cutar da jama'a, a sanar da mu. Kuma duk mutumin da yake son ya tada kayar baya, to a shirye muke mu yi fito na fito da shi.
Alhaji Muhammad Usaini Gumel kenan, kwamishinan 'yan sanda na Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To madalla, an gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Sarfilu ya sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa miliyoyin mutane da lalurorin kiwon lafiya tashashen hankula ke haifarwa suna fuskantar barazanar mutuwa daga raunuka masu rauni da cututtuka saboda taimakon jin kai na ceton rai baya kaiwa ga mabukata. A cikin ɗaya daga cikin maganganunsa masu ƙarfi ya zuwa yau, babban sakataren hukumar wato WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ya zargi gwamnatin Isra'ila da toshe muhimman kayan agaji ga Gaza. A cikin wani jawabi da ya yi wa manema labarai a ranar Laraba, Tedros ya ce aikin jin kai zuwa arewacin Gaza da aka shirya yi a wannan rana Wanda shine na shida tun ranar 26 ga watan Disamba, dole ne a soke saboda an yi watsi da bukatunsu na ba su tabbacin wucewa lami lafiya. Jami'an hukumar WHO sun ce Gaza na shirin fuskantar abin da suka kira cikakkiyar guguwa da za ta yaɗa cututtuka. Tun daga ranar 1 ga watan Janairu an samu cututtuka masu nasaba da numfashi 200,000 da ma sauran cututtuka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na shirin ganawa da Liu Xiancho, wani gogaggen jami'in diflomasiyyar ƙasar China, kuma babban mai neman zama ministan harkokin wajen ƙasar China, a yau Juma'a a birnin Washington DC, kwana guda gabanin zaɓen Taiwan. Yayin da Amurka ke ci gaba da yin taka tsantsan kan ƙasar China game da yin amfani da shirin zaɓen a matsayin hujjar samar da rashin zaman lafiya. Za a ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya bayan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin Taiwan a ranar Asabar. Yayin da manyan jami'ai daga Amurka da China za su halarci taron tattalin arzikin duniya na mako mai zuwa a birnin Davos na ƙasar Switzerland. A yau Juma'a Blinken zai tattauna a ma'aikatar harkokin wajen Amurka da Liu, wanda ke shugabantar sashen ƙasa da ƙasa na jam'iyyar kwaminisanci ta ƙasar China da ke da alhakin kiyaye hulɗa da jam'iyyun siyasa na ƙetare.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A kwanakin baya ne muka tattauna da masani a ɓangaren ilimi da kan yi sharhi akan al'amuran yau da kullum na babbar kwalejin ilimi da ke Kano, Dr. Sanusi Umar, inda a ƙarshen tattaunawar mu da shi ta wayar tarho yake ganin muddin da ba a yi adalci wajen rabon arzikin ƙasa a tsakanin 'yan ƙasa ba ta yadda ya dace, to da kamar wuya a iya magance matsalolin tsaro da ma sauran matsaloli da suka dabaibaye Najeriya.
Dole sai an amfani da kuɗi wajen ba ma'aikata yadda za su ji daɗin yin aiki da sauransu. Amma me ya jawo ake yin wannan abun a zuba kuɗi a yi ba a yi ba, sannan kuma a zuba inda ya kamata a zuba ba a zuba ba? To yadda wato rabon daidaito na tattalin arziki na al'umma ya samu karaya, aka karkatar da shi wajen samun galihun ƙasarka ka gaza abubuwa da za su taimaka mutum tunaninsa ya zamanto ya ɗau seti, tunaninsa ya zamanto mai kyau ne, gwamnatoci ta kasa yinsa. Saboda haka shi ne ya jawo in aka ɗauki soja, aka ɗauki polis, aka ɗauki waye, ma'aikaci ta kansa yake yi ba ƙasarsa yake ba, saboda an yi wa tashi yana da wata ƙishirwa daman kafin ya zamanto ya samu anini ɗaya ko ya samu igiya uku ko ya zama general ko ya wani, dama yana da wata kishirwa, ko ya zama wani commissioner of police ko ya zama wani commissioner ko menene, kishirwan nan daman an dasa masa ita kafin ma ya je gurin. Saboda haka ya zo ne daman ya sha ya ƙoshi ya zamanto ya kauce. To wannan daga baya ne, tun farko ba a tsara yadda arzikin zai gane na ƙasarsa ba ne shi a matsayinsa ɗan Najeriya. To sai wannan raba daidan an daidaita al'umma, abubuwan da ake jin yawanci al'umma suna gaza samu, misali karatu mai inganci, wurin kwana mai inganci, hanya mai kyau, sutura mai kwari mai kyau, lantarki, sannan waɗannan abubuwan, ruwan sha, abinci, abubuwa irin waɗannan abubuwan gwamnati ta watsi da su, ba a samar wa al'umma ba. Ya kake jin ka ɗau ɗan sanda, ya kake jin ka ɗau soja, ya kake jin ka ɗau malam makaranta, ya kake jin ka ɗau ɗan jarida, ya kake jin ka ɗau yana da ƙishirwar da daman yana neman inda da yunwar da zai zamanto ya kau da su. So saboda haka in an zuba kuɗi ma yanzu kuɗin babu. Saboda haka a faro a yi aiki wanda zai yi wa al'umma ya ba su garantin cewar idan na yi kaza zan samu kaza a matsayina na ɗan ƙasa, idan na yi laifi za a hukunta ni a matsayina na ɗan ƙasa, in na yi abin kirki za a yabe ni a matsayina na ɗan ƙasa, idan na yi wani abu wanda zai ƙari al'umma ta na sani mai kyau ne, in na yi mara kyau na. To waɗanda suke da irin wannan tunani, to ba shakka In gwamnati sa kuɗi ba za su ci ba sai sun aikata abin da kuɗin nan za su yi aiki a kansa.
To madalla, Dr. Sanusi Umar kenan na babbar kwalejin ilimi da ke Kano a Najeriya. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan zo muku cikin harshen Hausa zalla. Shiri na 152 cikin jerin shashiryen Manuniyan da kan daddale muku bayanai dalla-dalla. Daddale dalla-dallan dalilan danne kuɗin 'yan ƙasa a Najeriya kuma ya sa malami a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Zaria, Malam Suleiman Lawal Mada, ya murgino buƙatar magance matsalolin cin hanci rashawa a Najeriya da ya ce ai gwamnatin baya ma dai ita ta sa maganar amala.
Gaskiyar magana, idan ka kalli yadda ita gwamnatin da ta gabata ta yi da kuma wadda take yanzu, za mu kyautata mu wannan zato cewa zai yi abin da ya kamata yi akan duka jami'an da suka yi ba daidai ba a ƙarƙashin gwamnatin shi. Misali, in ka ɗauki gwamnatin da ta gabata shine ka ɗauki kes ma na tsohon babban bankin da kuma wasu ministocin shi wayanda tun yana kan mulki an ta zarge-zargen shi. In ka ɗauki kamar ɗan majalisar nan da shi Gudaji Kazaure, honorable, ya ta maganganu akan tsohon gwamnan babban banki Emefiele, an ta kiraye kiraye ya ɗauki matakai akan wasu, amma ya toshe kunnuwan shi. Kuma ya ba 'yan Najeriya kunya rashin irin wa'annan matakan da shi Tinubu yake ɗauka wanda shi bai ɗauka a baya ba.
Amma ana cewa kada fa a je a fara yaban ɗan kuturu bayan bai fitar da yatsa ba.
Alhamdulillahi, muna mashi aiki mu a matsayin mu na 'yan adam kamata ya ka kyautata mutum zato, tunda har yayi hubbasa din, ai shi ma farkon gwamnatin shi akwai abubuwan da an ta kyautata mishi zato, ana cewa bai naɗa ministoci ba, bai yi waye ba da wuri, in baka manta ba, duk wannan uzurin an yi. So saboda haka shi ma kamata ya ce an ba shi uzuri, yanzu yayi abin da ya kamata ya yi. In gobe kuma bai abin da ya kamata ya yi ba, za mu fito mu ce a'a, bai yi abin da ya kamata ya yi ba, ko kuma ya zama kamar wani gishirin andur, ya taso fu kuma ya koma ya kwanta.
Ita kuwa 'yan rajin kare haƙƙin mata Hajiya Mariya Ibrahim Baba cewa take duk wanda ya dumbuji dukiyar ƙasa kawai a ɗauki mataki a kan shi, domin babu wata maganar mace ko namiji akan wannan harƙalla.
Ba bambanci tsakanin namiji da mace a wurin tafiyar da harkar gwamnati, tunda kowannensu sai da ya rantse da Qur'ani. So kowaye, namiji ko mace, da ke riƙe da madafun iko a ƙasar nan, aka kama shi a hukunta shi, kuɗaɗen nan kuma a karɓo su a dawo da su. To idan ana hukunci, wani daga baya taso shi ba zai yi tunanin yin haka ba, zai tsorata. Da fa ana lissafin miliyan miliyan ne fa, kin ga yanzu an dawo zancen trillion, an wuce biliyan ma an kai trillion. Ni yanzu kika shaƙe ni ma ban san ya trillion yake ba, amma kuɗi da ake ɗiba a ƙasar nan yanzu ya kai la haula wala quwwata, kuma an yi shiru, sai dai a zo bu a yi surutu a watsar. Abubuwa da sun dumbulbule, komai ya lalace. Saboda haka fi sabilillahi ni ina ba gwamnati shawara ya fito kiri-kiri, waɗannan mata da aka zarge su a tabbatar an kai su inda ya kamata a bincike su, a tabbatar in sun yi wa'annan laifuffukan a hukunta su kuma a ƙwace kuɗin. Amma middin ba hukunci, to fa in gaya muku fa, yere iye na na ne waƙan yan mata.
Sai dai kuma ita tsohuwar kwamishiniyar mata a jihar Kaduna kuma tsohuwar shugabar mata ta tsohuwar jam'iyyar ACN a Najeriya, Hajiya Hafsat Muhammad Baba, cewa take kuɗin goron da ake neman yi wa mata biyo bayan zira zargin zukulkule kuɗin 'yan ƙasa da aka yi wasu matan ka iya yi wa matan ƙasar nan illa.
Gaskiya bai kamata a ce an haɗa mu an yi mana jimilla an yi mana kuɗin goro gabaki ɗaya ba, a ce kowace mace irin halin ta kenan. Gaskiya bai yi daidai ba kuma ba a yi mana adalci ba. Su wa'annan mata da suka ba kansu kunya, domin ba mata suka ba kunya ba, kansu suka ba kunya. Saboda haka ya kamata a hukunta su daidai yadda shari'a ta ce, kamar yadda ake hukunta kowa. Saboda ko mata ne ko maza ne, idan suka yi abin da ba daidai ba, to kamata yi a hukunta su yadda zai zama izina akan sauran mutane. Kuma kada ka manta, ai akwai su ma yawancin duk waɗanda ake samu ai mazaje ne ma. To saboda haka in su maza sun yi ya zama musu kwalliya ne, matan ne ya zama musu ba daidai ba. Ba wai na ce a'a abin da matan suka yi yayi daidai ba, amma bai kamata a ce ana kallon mu da irin wannan fuskar ba. Kowa da akwai irin halayenta, akwai daga inda ta fito da kuma irin gudunmuwar da take bayarwa. Akwai mata da yawa waɗanda aka ba su ragama shugabanci kuma suka yi abin da ya kamata kuma har aka yaba musu a cikin Najeriya ko kuma ma a wajen Najeriya din. Shi yasa muke fatan cewa duk wani wanda za a ba mukami a duba a ga su wane irin mutane ne ya kamata a ba irin wannan mukami. Suna da riƙon amana, wace gudunmuwa suka ba ƙasa ko wace gudunmuwa suka ba jama'a, tun daga kan gidajensu har ƙananan hukumominsu har matsayin jihohinsu kafin ma a zo ga gwamnatin tarayya. Ai duk abin da ya kamata a yi bincike kenan. Kada a ce na san wance ko a'a wance tana tare da wani ko tana tare da wance shi yasa aka bata mukami. A'a, daga yanzu a dinga dubawa a tantance. Amma wannan muna fata ba zai sa a hana mata nasu kason Na ba da gudunmuwa a cikin al'umma ba. Kuma kada ka manta, wannan fa yarinya ce. Saboda haka su ma kansu matasa suna cewa a ba su, a ba su, a ba su. To gashi yanzu an ba su, amma kuma gashi irin abubuwan da suke. Saboda haka su ma ya kamata a ce ya zama musu darasi.
Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ita shugabar ƙungiyar mata zalla, Hajiya Saratu Sa'a Musawa, ke cewa ƙarancin mata cikin gwamnati ne fa yasa ake yawan zira.